Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Yanzu za mu je ga rukunin taurarinmu wanda a kullum ba ma ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa mun kawo muku wani shahararren tauraro wanda zai kasance tare da ku a dukkanin shirin da muke yi na Bakan Gizo. A yau muna tare da wani babban tauraro, ko in ce gamzaki. Gamzaki mai fita da subahi. Kun san akwai tauraro mai haske wanda yakan fito da asuba, ake kiran shi gamzaki. To wannan tauraro namu a yau gamzaki ne. Muna tare ne da Abubakar, wato wanda aka fi sani da Baballe Hayatu. Kowa san Baballe Hayatu tauraro ne. To a don haka za mu je mu ji shin menene tauraron namu yake ɗauke mana da shi a yau. Mu kasance tare.
Masu kallo, barkanmu da warhaka. Sunana Baballe Hayatu, wanda kuka saba gani a cikin shirin fina-finan Hausa na Kannywood. Ni asalin sunana Abubakar. Baballe kamar irin nickname ne ko kuma irin sunan nan ne da ake bayarwa a gida saboda idan mutum ya ci sunan wani babba a cikin family. Kuma ni mutumin jihar Kano ne, an haife ni a garin Kano, unguwar Yakasai. Bayan wani lokaci muka bar unguwar Yakasai muka koma Giginyu da zama, inda Giginyu na yi karatuna na primary school har na gama. Daga nan na wuce zuwa secondary, inda na yi karatu a Kawaji Secondary School. Bayan na gama Kawaji, na wuce CAS, inda na yi karatun IJMB. Ina cikin, bayan na gama karatun IJMB, na samu admission a Bayero University Kano, inda na karanta Political Science and Sociology. Ina cikin karatu Allah ya saka kuma na fara ɗan taɓa wannan harka ta shirin fina-finan Hausa, wanda daga lokacin na fara yi, ina yi ina karatuna har Allah ya sa na gama karatuna, na wuce garin, ko in ce jihar Anambra, na yi bauta a ƙasata. Bayan na gama bauta a ƙasata kuma, baya ma ban daina wannan sana'a tawa ba, na ci gaba da yi, wanda alhamdulillahi yau da daɗi ba daɗi dai ana cikin wannan harka ana tattaɓawa. To alhamdulillahi, abin da ya ja ra'ayina na shiga harkar fina-finai abu ne a ƙalilan, domin duk wanda ya sani ya san cewa yawanci a jihar Arewa an san mutane ne masu kallon fina-finai, musamman na India, sai na Chinese ya biyo baya. To na taso ina kallon fina-finai da dama a gidanmu, saboda ba zan manta ba lokacin ina ƙarami akan taru da yawa mutane su zo gidanmu kallon fina-finai. A lokacin a talabijin ake yi, ana kallo kamar irin gidan talabijin na Kaduna, wanda ba zan manta ba a lokacin yana daga cikin popular gidan talabijin da suke yin abubuwa da mutane suke nishaɗantarwa, da gidan talabijin na Kano, wanda ba zan manta ba a lokacin ana kama gidan, ina jin gidan rediyon Kaduna, su ma mutane suna yawan saurara su. Ba zan manta ba ina firamare akwai shirye-shirye da suna daga cikin shirye-shiryen da nake so, wanda a lokacin idan lokacin yayi nakan, in an fito break nakan iya gudo gida tun daga makarantar mu zuwa gida ba nisa. Saboda haka lokacin da ana kallo, muna yawan kallon fina-finai a talabijin da dramas kamar irin su Tambari, shirin su Karo da Goma, irin su Ƙwaryar Ƙira, irin su Rani da Damuna da sauransu. Wannan shirye-shirye sun yi tasiri sosai. Ba zan manta ba akwai wani shiri da ya ƙara yin tasiri a raina nake son yin shirin drama, wani shiri da aka taɓa yi a NTA Kano. Ba zan iya tuna shekarar ba, wanda aka gayyato 'yan wasa daban-daban, aka yi kamar ɗauko Kano, Kaduna, Bauchi, Sokoto, Da sauransu dai. Katsina, duk da a lokacin Katsina tana tare da jihar Kaduna, aka yi wani shiri na, ina jin Ko Biri Ya Karye sunan shirin, wanda aka tara duk wani ɗan wasa da muka san shi a gidan talabijin a lokacin, an kawo shi wannan shiri. Wannan shiri ya ƙara yin tasiri a raina sosai, na ganin cewa ni ma a ce ina yin wannan abun. Saboda lokacin da Allah ya taimaka su Ibrahim Mandawari suka shigo suka fara yin programs ɗinsu a talabijin, kamar irin su Aminu Mijin Bose, su Jamila da Jamilu. To tasirin wannan abu ya ƙaru a kan zuciyata har lokacin da nima Allah Ubangiji ya haɗa ni da abokina kuma ubangidana Rabi Ibrahim mai kamfanin HRB, Ali Nuhu, Hafizu Bello, marigayi Tijjani Ibrahim, Muhammad Garba Kabara da sauransu. Waɗannan mutane Allah ya sani sun yi tasiri a cikin fara yin harkar fim ɗina, kuma suna daga cikin zance mutanen da dalilinsu na fara, ko kusan tun da a lokaci ɗaya kusan muka fara. Sadaka waɗannan mutane da taimakon Allah da dalilinsu na zo na shiga wannan harka, kuma wanda alhamdulillahi da daɗi ba daɗi har yanzu ana tare, banda shi marigayi Tijjani Ibrahim, Allah ya masa rahama, shi kaɗai ne zan ce a cikin mutanen da na lissafa ba su da rai, amma duk waɗannan mutane har yanzu muna tare da su, kuma da aiki babu aiki kusan an zama 'yan uwa. So wannan shine kusan musabbabin fara fim ɗina, wato kenan sha'awa ce ta kawo ni, wanda kuma alhamdulillahi ya zama sana'a gare ni, tunda yanzu shi ake yi ake samun abin da za a rufa kai asiri. To a gaskiya abin da yawa mutuwa ta zo kasuwa. A gaskiya ba ni da record ɗin in ce fina-finan da na yi. Da mun fara irin ajiye record na irin wannan, to yau da gobe tunda abin namu wani zubin muka yi shi gaskiya farko kara zubi, wannan ya jawo ba mu da record na fina-finai. Wani fim ɗin ma za ka yi ka manta ka yi, sannan in ya fita ko ne baka ka tuna fim kaza ka manta shi. Saboda gaskiya gaskiya na manta ko in ce ba ni da record ɗin films ɗin da na yi, amma dai kamar akalla a ce na yi fim kamar guda 300 haka sama. To alhamdulillahi akwai fim guda biyu da suka sa mutane suka fara fahimta ta. Akwai wani fim na Sani Danja na kamfanin Two Effect da muka yi, ina jin 'Yan Biyu Sau Biyu. Akwai wani dialogue da ba zan manta ba aka bani a lokacin, wanda Sani Danja yake zuwa a lokacin yake kamun check na ya samu wani aiki zai fara waƙa, an ba shi 30,000 naira. To zan yi mamaki na ce 30,000 naira. To wannan 30,000 naira din a lokacin mutane ya dan ba su sha'awa, ba zan manta ba mutane suka fara kirana da wannan 30,000 naira din. Sannan fim na biyu da ya sa su kansu producers suka fara tunanin eh wannan zai iya, shine wani fim na Rabi Ibrahim mai HRB mai suna Furici. Furici yana daga cikin fim ɗin da ni kaina na sani na fara samun roles masu kyau. Aka bani supporting actor na Ali, wanda a lokacin Ali yake ba da ɗansa a bashi kuɗi domin ya taimaka matar ubangidansa, ni kuma na fito abokinsa wanda suke samun conflict da matarsa. Daga baya nake gane gaskiya, maimakon na bi bayansa a matsayinsa na amini na, sai in ga cewa a'a, ba zan iya danna gaskiya ba, sai in gwammace in goya wa matarsa baya domin a kwatan mata haƙƙinta. Mun samu matsaloli da shi da dama. Akwai confrontational scene tsakanina da shi wanda na faɗa ne da cacar baki da sauransu, wanda a lokacin ana ganin ba kowa ne zai iya tsayawa Ya yi irin wannan abin da shi Ali Nuhu ba, ko kuma ya bada abin da ake so. But alhamdulillahi na yi abin wanda na sami yabo da dama daga gurin abokan aiki da daraktan mu, kuma mutane 'yan kallo da ake yi fim din sun yaba. To wannan yana daga cikin, in ce, fina-finan da mutane zan ce suka fara sa mutane suka san wane ne ma Baballe Hayatu. Amma akwai waƙar da ita ma ta taimaka, wata waƙa ta Baran Balan Balan Roji, wadda kusan ita ce waƙa ta farko da na fara ja a fim, ni da Fati Baffa a cikin fim ɗin Mashi. Duk da Fati Bararoji ta tafi da credit ɗin, aka ta zama Fati Bararoji, but waƙar ta yi hit sosai. Mutane sun ƙara fahimtar wane ne Baballe Hayatu, a Baballe Zai Iya da sauransu. Waɗannan fina-finan, Yan Biyu Sau Biyu, Furuci, Mashi, suna daga cikin fina-finan da suka fara ɗaga career ta a matsayin na jarumi a Kannywood. Kuma alhamdulillahi tun daga nan aka ci gaba da damawa. Kuma na yi fina-finai da dama, kuma kowane fim yana da wani guri a cikin inda na saka shi a zuciyata. Na farko, ko babu komai za ka ga wani ina relating da character da na yi, ma'ana zan iya tunanin cewa wannan character zan iya yi ko zan iya yin shi haka a rayuwa. A lokacin farkon career na, na yi supporting roles da yawa, kuma a lokacin ina son supporting roles saboda ina tunanin ko a zahiri wani abun zan iya yin shi a gurin wanda nake ƙauna na abokina. Sadaka na irin wa'annan characters ɗin da yawa wanda nake so. To amma alhamdulillahi, ina son wani fim da muka yi na Kumbo Production mai suna Gudun Kaddara.